Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban karatun Ahadari wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Wa yarta'ida qalbuhu wa tarhabu nafsuhu min haibatillahi jalla jalaluhu fa hadhihi salatul muttaqin. Zuciyarsa tana raurawa, ransa yana tsoro daga kwarjinin Ubangiji, girmansa ya girmama. Wannan ita ce sallar masu tsoron Allah. Wala shay'a alaihi fi sumi wa buka'il khashi'i fi salati muktafarrun. Babu komai a gare shi a cikin yin murmushi, kukan mai tsoron Allah a cikin sallah abin gafartawa ne. Wa man ansata limutahaddisin qalilan fala shay'a alaihi wa man qama min rak'ataini qabla al-julus. Wanda ya shiru mai zance kaɗan babu komai a gare shi, wanda ya tashi daga raka'a biyu kafin zama. Fa in tadhakkara qabla an yafaruqa al-arda bi yadayhi wa rukubatayhi raja'a ila al-julus wala sujuda alayhi. Idan ya tuna kafin ya rabu da ƙasa da hannayensa da gwiwoyinsa, ya dawo zuwa zaman, babu sujada a gare shi. Wa in faraqaha tamada wa lam yarji wa sajada qabla salami. Idan kuma ya rabu da ita ƙasar, ya zarce kada ya dawo ya yi sujada qabli. Wa in raja'a ba'da al-mufariqati wa ba'da al-qiyami sahiyan aw amidan sahhat salatuhu wa sajada ba'da salami. Idan kuma ya dawo bayan ya rabu da ƙasa kuma bayan ya miƙe yana mai mantuwa ko yana sane, sallarsa ta inganta, sai ya yi sujjadar ba'adi. Wa man nafaha fi salati sahiyan sajada ba'da salami wa in kana amidan badalat salatuhu. Wanda ya yi busa a cikin sallarsa yana mai mantuwa ya yi sujada ba'adi, idan ya kasance yana sane ne sallarsa ta ɓaci. Wa man atasa fi salatihi fala yashtaghilu bil hamdi wala yarudda ala man shammatahu. Wanda ya atishawa a cikin sallarsa ba zai shagaltu da faɗin alhamdulillahi ba, kuma ba zai mayarwa da wanda ya gaishe shi ba. Wala yashammatu adisan fa in hamidallah fala shay'a alaihi. Ba a gaida mai atishawa a cikin sallah, idan kuma ya gode wa Ubangiji to babu komai a gare shi. Wa man tasa'aba fi salati siddafahu wala yanfuthu illa fi sawbihi min gairi ihrajil hurufin. Wanda ya yi hamma a cikin sallah ya rufe bakinsa, kada ya yi tofi sai a cikin tufafinsa kuma ba tare da fitar harafi ba. Wa man shakka fi hadasin aw najasatin fatafakkura fi salatihi qalilan summa tayaqqana taharata fala shay'a alayhi. Wanda ya yi kokonto a cikin samun hadasi ko najasa sai ya yi tunanin kaɗan a cikin sallarsa sannan ya samu yaƙini tsarki, to babu komai a gare shi. Wa manil tafata fi salati sahiyan fala shay'a alai wa in ta'ammada fa huwa makruhun wa in istadbara alqiblata qada as-salata. Wanda yayi waiwaye a cikin sallah yana mai mantuwa babu komai a gare shi, idan da gangan ne to makaruhi ne, idan ya bawa alƙibla baya ya katse sallarsa. Wa man salla bi haririn aw bi dhahabin aw saraqa fi salati aw nadara muharraman fa huwa asin wa sallatuhu sahihatun. Wanda ya salla da alharini ko zinariya ko ya yi sata a cikin sallah ko ya kalli abin da ya haramta, to shi mai saɓo ne, sallarsa ta inganta. Wa man galida fi qira'ati bi kalmatin min ghairil qur'ani sajada ba'da salami. Wanda yayi kuskure a cikin karatu da wata kalma da ba ta alqur'ani ba yayi sujada ba'adi. Wa in kanat min alqur'ani fala sujuda alaihi illa an yatagayyara lafzu aw yafsuda al-ma'ana fa yasjudu ba'da salami.
Idan kuma ta kasance daga Alƙur'ani ce, babu sujada a gare shi, sai in ya canza lafazin ko ya ɓata ma'anar sai ya sujjadar ba'adi. Wa man na'asa fi salati fala sujuda alaihi wa in thuqula nawmuhu a'ada salata wal wudu'a. Wanda ya gyangyaɗi a cikin sallah babu sujada a gare shi, idan hancinsa yayi nau idan baccinsa yayi nauyi ya sake sallar da kuma alwala. Wa aninil marid muktafarun wattanahnuhu lidarurati muktafarun wal ibhami munkarun wala tabdulu salata bihi. Nishin mara lafiya a cikin sallah abin gafartawa ne, yin gyaran murya dan lalura abin gafartawa ne, idan kuma don fahimtarwa ne makaruhi ne, sallah ba ta ɓaci da shi. Wa man nadahu ahadun faƙala lahu subhanallah kariha wa sahhat salatuhu. Wanda wani ya kira shi ya ce da shi subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, an karhanta, sallarsa ta inganta. Wa man waqafa fi qira'ati wa lan yaftah alaihi ahadun taraka tilka al-ayata wa qara'a ma ba'daha fa in ta'azzarat alaihi raka'a. Wanda ya tsaya a cikin karatu babu wanda ya buɗa masa ya bar wannan ayar ya karanta wacce take bayanta, idan ta wuyata a gare shi ya yi ruku'u. Wala yanzuru mushafin bayna yadayhi illa an yakuna fil fatihati fala budda min kamaliha bi mushafin aw ghairihi. Kada ya duba takardan Alƙur'ani nan gaba gare shi, sai dai idan ya kasance a cikin Fatiha ne, to babu makawa da cika ta da takardan Alƙur'ani ko waninta. Fa in taraka minha ayatan sajada qabla salami wa in kana aksara badalat salatu. Idan ya bar aya ɗaya daga gare ta ya yi sujjadar qabli, dan ta kasance fiye da haka sallarsa ta ɓaci. Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku na Ahalari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.